Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwan Ku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana, muna nan ɗauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin saƙar ne. Gwamnatin Kano ta bayyana matsayarta akan masu abin hawan da ke yawan tuntsirowa ƙasa daga saman gadar Sabon Gari lokacin da suke tsaka da sharara gudu a kan gadar.
Sai muna zaune kawai wani muka ji ya faɗo daga saman gada, ya faɗo wani abokin kasuwancinmu.
In za a hau gada a tamanci cikin nutsuwa kuma a yi tafiya cikin nutsuwa.
To za a ji ƙarin bayani kan wanda shi kuma ba shi da mota ko babur ko kuma keke, amma ya ɗora kansa cewa lalle sai ya bi ta saman gadar ta Sabon Gari da ma sauran gadoji a jihar Kano.
Gaskiya gada ba gurin tafiyar ƙasa ba ce.
Al'ummar unguwar Tunga a ƙaramar hukumar Gwale cikin birnin Kano sun koka da yawan ƙurar da take tashi ta tile su a dalilin gyaran hanya da ake a wannan unguwa, musamman ga teloli.
Ba ma iya zama sana'a a bakin titi, ƙura da take takura mana, mura da ɓata suturu da sauransu, musamman mu teloli.
Ai da iya birji aka yi za a sa a iya wannan guri. Ka ba da umarni nan take cewar aje a zuba kwalta a wannan guri. To menene abun gaggawa?
Sannan muna tafe da rahoto na musamman kan mahimmancin shan lemon ɓawo ga ƙoshin lafiyar ɗan adam, musamman a lokacin zafi irin wannan.
Wani sai ka ji ya ce shi ba zai ma sha ba sai ba shi da lafiya ko wani babban dalili.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da su da ma jin tsakanin kurame ko kuma kurmi ɗaya daga ciki ya sanadiyar samar da wata unguwa a cikin birnin Kano ta cikin rahoton Sanin Asali. Sunana Tukur S. Tukur, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, ku dakace mu. To yau kam kai tsaye bara mu buɗe labulan shirin namu daga unguwar Tunga da ke ƙaramar hukumar Gwale, inda jama'ar da aikin titin Tunga da Ɗorayi ya shafa suka mika ƙoƙon bararsu ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da a yi wa Allah a kammala aikin akan lokacin da aka ɗeba masa domin kawo ƙarshen ƙalubalen da suke fuskanta na ƙura, musamman ma masu sana'o'in hannu a bakin hanya, sai kuma barazanar tsaro. Amma dai mutanen yankin sun ce ƙura da take tashi a kowace rana a dalilin wannan hanya ta Tunga shine yake ci musu tuwa ƙwarya.
Sunana Sha'aibu Datti, wanda nake ɗinki a bakin titin Tunga nan. Muna jinjina ma gwamnati da ɗauko wannan aiki da ta yi na titi, sai dai daga bayan wannan mu ta koma ciki. Domin a halin yanzu ba ma iya zama sana'a a bakin titi, duba da duk wurin sana'a namu a bakin titin yake, ƙura da take takura mana, mura da ɓata suturu da sauransu, musamman mu teloli. Ɗinkin farin kaya ma yanzu ba ma iya ansansa saboda jar ƙasa da take taso mana.
Sunana Umar Muhammad Yahaya. In wannan unguwa gaskiya muna fama da matsananciyar ƙura. An zo an kankare mana titi, kuma sannan an zo an tafi an bar mu kara zube. Wallahi kullum ƙura ce take damun mu a wurin nan.
Sunana Usman Abdullahi Tunga. Akwai masu asma, akwai masu ciwon ido, ana wani kuma ga wani tari da yake damun mutane na al'ummar Tunga, duk sakamakon wannan ƙasar jar ƙasar da aka zo aka zuba mana. Mai girma gwamna, a taimaki al'ummar Tunga da wannan titin don girman Allah, kuma a taimaki al'ummar Tunga da taransifoma. Yau tsawon shekara 2 ba su da taransifoma, ta lalace sakamakon taransifoma tun lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka kawo ta shekara 20 da wani abu.
Kan wannan kuka ya sa muka tuntuɓi ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma ta jihar Kano ko akwai wata magana da za ta sanya ƙwarin gwiwa a zukatan jama'ar da wannan aiki na titin Tunga ya shafa. Malam Faruk Gali Masanawa shine mai magana da yawun ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma, ya ce akwai magana da za ta sanya ƙwarin gwiwa a zukatan masu kukan a madadin kwamishinan ma'aikatar Abdulkadir Abdulsalam. Yana mai cewa su yi haƙuri, don kuwa sannan a hankali audugar mutanen yankin za ta zamo zare.
Abin da zan sanarwa da al'ummar unguwar Tunga Ɗorayi, su yi haƙuri, aikin gwamnati a sannu a hankali ake yin sa.
Idan za su iya tuna, a baya da birji aka yi niyyar yi a iya gurin nan, amma cikin ikon Allah da amincewa jajirtaccen kwamishinan ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma na jihar Kano, Alhaji Abdulkadir Abdulsalam, ya nemi sahalewar zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da cewar ya kamata hanyar Tunga Ɗorayi a sa musu kwalta. To Allah da ikonsa, ai duk su san an yi wannan ba, amma aka tausaya musu, aka duba yanayin da suke ciki. Ai da iya birji aka yi za a sa a iya wannan guri, amma cikin ikon Allah suka ba da umarni nan take cewar aje a zuba kwalta a wannan guri. To menene abin gaggawa? Ai ba abin da za a gaggawa, tunda har suka ga an zo an wuge kwalta, an yi birjin nan, an zo an fara zuba kwalta a gurin, menene na gaggawa? Abin da ma ba ku zata ba gashi an zo ana yi muku, menene abin gaggawa? Saboda haka su yi haƙuri, komai a sannu a hankali za a kammala. Sanda aka zo aka fara aikin nan babu wanda ya sani, ba nema suka yi ba, ba komai ba, amma cikin ikon Allah ai akwai mun je mun duba wannan aikin da za ce wannan guri ya kamata, da bakin sai ce ya kamata a zuba masa kwalta, amma yanzu aikin ake, me suke ce na baka na zuba, za a zo inda suke so a zo, su yi haƙuri, kamar yanzu za a kammala musu.
To wannan kenan. A ɓangaren rahoton abincinka maganinka ko kuma maganinka yana cikin abincinka. A wannan rana za mu kawo muku rahoton mahimmancin shan lemon ɓawo ga ƙoshin lafiyar jama'a, musamman a lokacin zafi irin wannan. Abubakar Sabi'u Karkasara na tafa da ƙarin bayani.
Lemon zaƙi na ɗaya daga cikin nau'ikan kayan marmari masu ɗanɗanon zaƙi kuma ba shi da wuyar samu a ko'ina a faɗin duniya, sai dai lemon zaƙi yana da nau'ika iri-iri. Masanin kiwon lafiyan nan Aminu Shehu Ibrahim Garkuwa ya bayyana mana ire-iren nau'ikan lemon zaƙi.
A lemon zaƙi akan yi amfani da shi lokaci zuwa lokaci, musamman idan mutane suka gani sai su yi sha'awa. Wani sai ka ji ya ce shi ba zai ma sha ba sai ba shi da lafiya ko wani babban dalili. So yana da matuƙar muhimmanci mutum ya riƙa amfani da shi lokaci zuwa lokaci kuma akai akai. Wanda shi wannan lemon zaƙi wanda ake kira da sweet orange yana da rabe-rabe aƙalla sun kai guda 600, sai dai yawanci akwai wanda aka fi amfani da su, wanda na farko akwai tangerines, akwai navels, akwai valencia, akwai blood orange, akwai karakara, akwai seville, akwai salamantine, akwai kumquat, akwai mandarins, akwai saltumas, akwai kimus, akwai jaffa. Waɗannan su ne common ones wanda aka fi amfani da su.
A mafiya yawan lokuta mutane kan yi amfani da lemon zaƙi ne don su samu ɗanɗanon zaƙi a bakinsu ba tare da sanin amfaninsa ga lafiyar jiki ba. Wannan ya sa muka tambayi Aminu Garkuwa shin ko lemon zaƙin yana da amfani ga lafiyar jikin ɗan adam?
Suna ɗauke da wasu irin sinadarai da kuma amfani ga jikin ɗan adam, wanda kowa ya sani cewa yana ɗauke da vitamin C, wanda wannan vitamin C ɗin duk lokacin da mutum ya rasa wani appetite a bakinsa, to za ka ga yana ƙoƙari ya yi amfani da shi wannan lemon zaƙi domin ɗanɗanon bakinsa ya dawo da sauransu. So shi wannan lemon zaƙi, kamar yadda muka sani, yana ɗauke da anti-diabetic, wanda mai cutar diabetic yana iya taimaka masa gurin kawar da wannan ko magance ko kuma ba shi kariya akan wannan cutar da mutum yake ɗauke da ita na diabetic, ko kuma wanda ba shi da ita yana ba shi rigakafi. Yana ɗauke da obesity, abin nufi idan mutum yana da girman jiki, ƙiba kenan, ammani da shi zai taimaka masa gurin raguwar wannan obese ɗin da ya zama. Sannan hypocholesterolemic, wanda muna kiran abun cholesterol lowering, abin nufi rage kitse na jikin ɗan adam. Idan mutum yana ɗauke da wannan fat ɗin, abin nufi cholesterol kenan, to idan yana da yawan amfani da shi wannan lemo zai taimaka wa jikinsa gurin kawar da wannan kitsen da ya tara a jikinsa.
Masu iya magana dai na cewa da magani a gonar yaro kuma abincinka maganinka. Sai a biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin ci gaban rahoton. Abubakar Sabi'u Karkasara, ku karkaɗe kunnuwanku ku sha labari.
Yanzu kuma ga Amina Umar Kafinta za ta karanto su daga cikin saƙonnin muryoyi da kuke aikowa ta cikin shirin naku na karkaɗa kunnuwan ku ku sha labari.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotanninmu da suka gabata a cikin shirin ku karkaɗa kunnuwanku ku sha labari ya fara ne da saƙon.
Dukkanin labaran ku sun ɗauki hankalina, musamman wannan saurayin da aka kashe, wanda wani ya kashe shi akan yana zuwa gurin ƙanwarsa. Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya taimaki Rahama Rediyo. Sako daga Isa Mai Shago da ke garin unguwar Rimi Kumbotso.
Wannan rashin amana da yawa yake. A ɗauke ku gadi domin ku hana sata, ashe ku ne ɓarayin, sai ku fake ku dinga ɗiban kaya. Wannan rashin imani da yawa yake, wannan rashin amana da yawa yake. Ai a wannan rayuwa ma sai ka rasa wanda za ka yi mu'amala da shi. Dan Allah dan Annabi, jami'an tsaro a yi waɗannan ɓarayi masu gadin nan hukunci mai tsauri domin su girbi abin da suka shuka. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu. Sako daga Salisu ɗan Tukusi Garan Gamawa.
Ki kashe mijinki sai ka ce ba musulmi ba. Kwana 9 da yin aure ki kashe shi. Gaskiya kamata da ya ɗan mataki akan wannan abun ba tare da an je ko ina ba. Hukumar 'yan sanda, Allah ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin wannan bincike da kuke yi. Sako da gasar na Usaina yan gambar kin gurin awaki.
'Yan matanmu, don Allah dan Annabi ku dinga yin abu na nutsuwa da hankali. Allah Ubangiji ya kawo sauƙi a cikin al'amuranku. Ne muku fatan alheri, Rahama. Mai magana Fadima Abdulkadir.
Nambar turo da saƙonnin ita ce 07011831573. Muna godiya. Amina Umar Kafinta, ku karkaɗa kunnuwanku.
Da wannan kuma kai tsaye, bara mu je ga rahoton nan na sanin asali. Rahoton na sanin asali na wannan makon zai yi nazari ne akan asalin kafuwar unguwar Kurmawa da kuma dalilin da ya janyo ake kiran unguwar da wannan suna, wato Kurmawa. To ko kurame ne suka fara zama a unguwar, ko dai wani mutum ne mai suna Kurmi, ko da yake abin da zai fara zuwa a zukatan al'umma shine ko kuma akwai kurmi kurmi a cikin unguwar, shine yasa unguwar ta ci wannan suna na Kurmawa. To dai ko ma dai menene, Bahaushe ya ce matambayi baya bata, kuma Kwamarar Mukutar Abdullahi Gadon Kaya, wanda masani ne akan al'adun Malam Bahaushe da zamantakewarsa, ya yi ƙarin bayani akan asalin kafuwar unguwar ta Kurmawa a cikin birnin Kano.
Unguwar Kurmawa ta samo asalin sunanta ne daga wani mutum da ake cewa Kurmi. Kurmi dama a da can shine wanda idan an kamo ɓarayi daga wajen gari, musamman ƙauyukan da suke kudu da gari, to ko wani mai laifi, to shine zai kawo shi nan gidan sarki a yi masa shari'a. A wancan lokacin shi wannan Kurmi idan zai kawo ɓarawo, to an danƙa shi a hannunsa, zai ɗaura masa ƙararrawa, zai turo shi kaɗai ya taho, kuma ba tare da ya kuskure ko ya tafi wani gurin ba. Ya ce idan ya zo kafin ya ƙarasa gidan sarki akwai wata cediya tana nan, ya je ya zauna a nan ya jira shi. To wannan cediya ita ce a unguwar Kurmawa. To nan suke tsaya su jira shi masu laifi, in ya zo shi kuma sai ya ƙarasa da su. To a zamanin sarkin Kano Muhammadu Rumfa da aka ƙara ganuwar cikin gari, sai aka shigo da wannan cediya ita ma ta zama a cikin gari. To lokacin da mutane suka fara zama a gurin, suka fara gini suna zama, to sai ake cewa da unguwar unguwar Kurmawa. Kuma mafi yawa akwai gandurobobi, ma'aikatan kula da gidan gyaran hali, musamman saboda wannan gidan gyaran hali da yake wajen. Unguwar Kurmawa daga gabas ta yi iyaka da unguwar Gwangwazo, daga yamma ta yi iyaka da unguwar Indabawa, sannan daga arewa ta yi iyaka da unguwar Gini.
To idan shirin na karkaɗa kunnuwa ku sha labari ya leƙa zuwa kasuwar 'yan kura, 'yan kasuwar Sabon Gari da 'yan kura yanzu haka dai suna dakon su ga irin matakin da gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka domin kawo ƙarshen yadda al'umma, musamman matafiya akan gadar Sabon Gari, suke tuntsirowa ƙasa lokacin da suke tsaka da tafiya. Kamar yadda aka ji wani mai babur mai kafa biyu yana tsaka da tafiya a saman gadar ta Sabon Gari, sai aka ji kawai ya tuntsuro ƙasa tim, ya kuma fada akan wasu masu sana'ar sayar da gyada a ƙasan gadar. Shaidun gani da ido sun ce tuni aka garzaya da wanda ya faɗo ƙasa da kuma waɗanda aka danne a ƙasar gadar zuwa asibiti domin kula da lafiyar su.
Sai muna zaune kawai wani muka ji ya faɗo daga saman gada, ya faɗo wani abokin kasuwancin mu. Kaɗan ma gan shi ya faɗo, wallahi gaba ɗaya sun samu matsala wallahi. Shi ma ana tunanin ɗaya ya karye guri biyu a cinya. Shi kuma ɗayan shi ma kansa ya samu matsala, an ɗunguma da su an tafi da su asibiti dai yanzu wallahi haka. Kai, ai abin ba a magana, abin da gaskiya sai wanda ya gani, abin tausayi ne wallahi. Dole a tausaya masa, gaba ɗaya ya shiga wani hali wallahi, gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa. Eh, akan mashin mai kafa biyu ne, Vespa. To abin da ake magana akai, wasu suna cewa wai mai mota ne ya tsorata shi da hon, ya masa hon, shi kuma ya tsorata ya zo ya kara wannan jikin gada, ai Allah ya sa kuma ya faɗo ƙasa, ya zo ya faɗo kan wani bawan Allah.
Ina zaune haka sai na ga taron mutane ana ta gudu ana kallon sama, wasu kuma daga sama suna kallo ƙasa. Sai nake tambaya me yake faruwa ne, sai aka ce ai wani mutum ne ya faɗo daga kan gada. Shine ne sai na garzaya zuwa wajen, sai na ga ana ta ƙoƙarin ɗaukan mutum ana sa a daidai sahu.
Lamarin da ya haifar da firgici a zukatan mutane, ganin cewa ba wannan ne karo na farko ba da ake samun masu abin hawa ko kuma matafiya a ƙasa suna faɗowa a kasuwar ta Sabon Gari zuwa 'Yan Kura. Wannan a cewar wasu daga cikin 'yan kasuwar shine karo kusan na biyar kenan da ake samun mutane suna tuntsurowa daga kan gadar ta Sabon Gari.
Gaskiya dai gadar dai a haka dai wasu ana tunanin kamar tuƙi ne wasu suke dai na tafiya ba a cikin hankali ba, wasu kuma ana tunanin wasu a hankali suke tafiya, kawai ya danganta da yanayin gadar dai. Yanzu a haka dai ana kimanin kamar mutum biyar za su kai mutum biyar wanda suka faɗo. Wasu Allah ya musu ƙare ƙare kwana, wasu kuma Allah ya taimake sun haye, wasu kuma sun tahi ma ba wanda ya same shi ba.
Wannan shine ya faru a kan idona, amma wasu waɗanda suka faru gaskiya labari na samu akalla dai kamar mutum huɗu zuwa biyar haka, shine iya abin da zan iya faɗa.
To ko akwai wasu matakai da ya kamata gwamnatin jihar Kano ta ɗauka don kare lafiyar al'umma da dukiyoyinsu, musamman ma matafiya da suke yawan tuntsirowa daga saman gadar ta Sabon Gari da ma sauran gadoji a jihar Kano? Tambayar kenan da muka miƙa ga Abubakar Ibrahim Sharaɗa, wanda shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Karota, ga kuma abin da yake faɗa.
Dukkan mutumin da zai hau titi ko kuma ya ce hau gada ya yi tafiya, ya kamata speed ɗinsa ya zamanto takaitacce, saboda guri ne wanda yake da buƙatar nutsuwa, kuma guri ne wanda yake da dukkan inda aka samu akasi ko wani abu ya faru za a iya samun wato gagarumin wato haɗari ko rasa rai ma ko kuma jikata, duba da yanayin yadda irin gadojin namu suke. So da haka a shawarce, in za a hau gada a tamanci cikin nutsuwa kuma a yi tafiya cikin nutsuwa, saboda bai kamata dukkan mai abin hawa ba ya yi gudu akan gada. Musamman in ka duba da gadoji da ake yi, za ka ga mafi yawanci ana sa limit, irin speed limit ɗin nan wanda za a ga an sa ba wuce 50 ko kuma ma a ce 30 haka idan ka hau kan gada, saboda dukkan abin da zai zo zai zo ma da sauƙi, musamman yadda za ka yi control ɗin motarka zai zo da sauƙi, amma idan a guje ne zai wuya ka iya samun yin control ɗin wannan mota.
Mutane da dama dai da kuma masana dokokin kan hanya suna ganin cewa bai kamata a riga barin matafiya ƙasa suna hawa kan gada ba, tunda mai baki shike da magana. Ga jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta Karota, Malam Abubakar Sharaɗa, ya dawo.
Gaskiya gada ba gurin tafiyar ƙasa ba ce. Akwai a kusan a doka mutumin da yake tafiyar ƙasa ba zai hau kan gada ba. Irin wayannan gadojin da muke da su ya tafiya, tunda akwai a ƙasa, akwai gurin da aka tanadar wa mai tafiya a ƙasa da zai yi tafiya, amma hawa kan gada kuma a ƙasa ka yi tafiya gaskiya laifi ne. Akwai dokar ta hana hakan, musamman abin da ya shafi irin wannan mutum yana ƙasa ya hau, domin dukkan abin da ya shafi tafiyar ƙasa, in ka kula a tituna za ga an samar da gurare wanda yake can gefen shoulder, inda ko watakila ma irin culvert ne wanda yake a rufe da waye da sauransu, an tanadar domin ko gefensa ko ta kansa hanyar da mutum na ƙasa zai tafi ba tare da sun haɗu da mota ko babur ko wani abu. Saboda haka za ga a gada ba a samar da irin wannan guraren ba. Za ga in ma za ga an samar to gurin takaitacce ne wanda yake ba zai baka damar ko wani abu ne ka gani ka kauce ba. Kan mutum da yake tafiya ƙasa kada ya hau kan gada.
To wannan kenan, wanda kuma da shi ya kamata mu ja labulen shirin. A madadin waɗanda suka ɗaukar mana sautin akan na'ura, Adamu Abdullahi da Bashir Ali Ali, sai abokan aiki Salisu Usainu Usman da Shamsu Kwandila Mascom da Kabiru Abubakar Sheshe da Abubakar Sabi'u Karkasara da Amina Umar Kafinta da Usman Aidatti da Amina Ahmad Lash, sai ƙaraminsu kuma babban su sannan ɗan autansu Idris Kasim Hausawa ɗan Idi mai Allah.
Rabiu Sarki Kura shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bi salam.